Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Daga Wankan Gida, yanzu ko za mu ci gaba. Rabi'a ce ta saurin ɗaga kai tana kallon Hajiya jin an kira yayanta da suna matsiyaci. Kafin ta ce wani abu, Anti Sauda ta karɓe maganar da cewa, "Wallahi Amina baki sa'ar miji ba, me ake yi da miji mai shegen makon tsiya? Komai aka tambaya ya ce babu. Allah ka raba mu da auren tsiya." Rabi'a da Zara mamaki ne ya rufe su ganin yadda ake ciwa yayansu zarafi, ana zagin sa a gaban su babu kunya ballantana tsoron Allah. Da ƙyar Rabi'a ta haɗe yawun bakinta saboda ɓacin rai ta ce, "Ki yi haƙuri, abin da muke da shi kenan, kuma mu ba za mu matsa wa kanmu ba." Ta yi maganar zuciyarta tana ta farfasa. Hajiya ce ta ce, "Wa ya san me ya kai gidan naku duk kun bi kun kanainaye shi, komai aka faɗa sai ku ce babu, ƙila ma ragewa kuka yi. To zan je in samu mahaifiyar taku ni da ita mai cancaras." Amina ta riƙe ta, ta rushe da kuka tana ba ta haƙuri. Kuka take yi sosai gwanin ban tausayi, ganin kukan da Amina ke yi ya ba wa Rabi'a tausayi matuƙa. Ta zauna tana ta aikin lallashinta. Amina tausayinta ya kama ta ta ce, "Ki shiru, ki share hawayenki, Anti Amina." Da ƙyar ta samu ta yi shiru. Nan Amina ke cewa, "Rabi'a, wallahi Maman Mimi ina cikin matsananciyar damuwa. Ko abincin kirki ba na iya ci, gashi shi ma Ahmad ya juya min baya saboda abin da su Hajiya suke yi masa. Gani nake yi kamar nisanta ni da shi suke ƙoƙarin yi, ni kuma ba zan taɓa jurar hakan ba. Wallahi ina cikin tashin hankali, Maman Mimi." Rabi'a ta ce, "Ki yi haƙuri, zan yi magana da ya Ahmad ɗin insha Allahu, kuma na san zai kira ki, kin ji ko? Komai zai wuce, ke dai kawai ki ci gaba da haƙuri. Dole ransa ya ɓaci saboda cin mutuncin da ake yi masa. Ni kaina abin yana taɓa ni, to ina ga shi da wanda shi ake yi wa." Nan dai suka shiga rarrashinta har suka samu ta yi shiru, sannan suka yi sallama da ita suka tafi gida. "Inna, gaskiya ‘yan uwan Anta Amina ba su da mutunci. Ba ki ga cin mutuncin da cin fuskar da suke yi wa Yaya Ahmad ba, kuma fa duk fa a gabanmu saboda ranmu ya ɓaci. Gaskiya inna ko ya Ahmad bai yi sa a surukai ba. Inna, gaskiya inda abin yi ya kamata a yi a kai." Zainab da ke gefen inna sai huci take ranta a matuƙar ɓace da jin abin da ‘yar uwarta ke faɗa wa mahaifiyarsu abin da aka yi musu. "Inna, wallahi da da ni aka je ba zan taɓa fitowa ba, sai na ba su amsa da daidai da abin da suka faɗa wallahi, tunda su ba su da mutunci. Sai yanzu ma nake da na sani na bi ku, wallahi da wannan abin ma ba za mu taho da shi a bakinmu ba, sai dai wata magana za a yi ba wannan ba." Inna ta ce, "Kada in sake jin wannan maganar a bakin ki Zainab, ko babu komai kun haɗa zuri'a da su, kuma ‘yarsu Amina mutuniyar kirki ce ba irin su bace ba, yarinya ce mai mutunci da sanin ya kamata, ko don haka kai ma kau da kai mu yi haƙuri mu tura musu aniyarsu. Sannan kuma idan kika yi abin da bai kamata ba, ke ma kallon marar mutuncin za a yi miki saɓanin su tunda sun saba. Ku dai kawai ku yi haƙuri ku manta komai, dole wata rana komai zai wuce." Zara ce da ke gefe ta ce wa Inna, "Kuma dan Allah Inna ki sa Yaya Ahmad ya kira Anta Amina, dan tunda ya je gida aka yi masa wannan tijarar wallahi bai ƙara bi ta kanta ba, ita kuma duk ta damu, duk ta rame, ta yi wani iri da ita, wallahi in kika ganta sai kin tausaya mata. Anta Amina ta bani tausayi sosai." Dukkansu jikinsu ya sanyi da kalaman Zara akan matar yayan nasu. Inna ta ce Zainab ta kira mata Ahmad a waya ta yi magana da shi. Ba musu kuwa ta danna masa kira. Ringin biyu ya ɗauka, a tunaninsa Zainab ce, sai ya ji muryar Inna, gabansa ne yanke ya faɗi. Ya san ƙila wani rashin mutuncin aka yi wa ‘yan uwansa, shi yasa suka kira shi don su ba shi labari. Ta ce, "Amadu, idan ka tashi kasuwa ka zo gida, ina neman ka, kaji ko?" Ya amsa mata da "To Inna," sannan ya kashe wayar. Bayan magariba Ahmad ya shigo gidan, ya shigo ɗakin Inna kai tsaye, ya zauna a gefen gadonta, yana jiranta ta idar da lazumin da take yi. Bayan sallar magariba sannan ta shafa, shi ma ya shafa, suka gaisa, nan take faɗa masa halin da Amina take ciki na yanke maganar da ya yi da ita. "Haba Ahmadu, bai kamata ka mance da marainiyar Allah ba. Sannan yarinyar nan fa ba ita ta yi maka ba, ‘yan uwanta ne suke yi mata, me zai sa ka ɗauki wannan hukuncin a kanta, ka saka ta a damuwa, ga jego tana yi, ko abincin kirki an ce ba ta iya ci. Gaskiya ni dai ban ji daɗi ba, duk abin da kake ciki, don Allah ka yi haƙuri ka manta komai, ka fuskanci matarka, sannan ka rungume ta, kai mata adalci, tunda dai ka ga ba ta da kowa makusanci sama da kai. Duk ta damu sosai a kanka, wanda ni san ban ji daɗin hakan ba." Ajiya zuciya ya yi, ya kalli Inna da ta zuba masa idanu cike da tausayin ɗan nata.
Ta san yana cikin damuwa, amma za ta taya sa da addu'a. Ya ce, "Insha Allahu inna, zan kira ta. Allah ya yi maka albarka." Ya ce, "Amin." Ta ce, "Ga abinci nan a kula, ka je ka zuba ka ci, in ya so sai ka wuce gida ko?" Ahmad kwance a doguwar kujera a falo, bayan ya ci abinci ya yi wanka, ya ɗauki wayarsa ya danna wa Amina kira. Amina ce rungume da ‘yarta tana shayar da ita. Wayar Ahmad ta shigo, jikinta har rawa yake yi ta ɗauka, tana jin muryarsa ya sallama ta fashe masa da kuka. Ahmad kawai ya kasa furta komai. A hankali ya ce, "Amina," iya abin da ya iya furtawa kenan nan sabida yadda kukanta ya tsananta. Take ya ji zuciyarsa ta karye. A rayuwarsa yana matuƙar son matarsa kuma ya damu da ita, ba zai iya jure sautin kukanta ba. Kuka sosai take yi a wayar, shi ko Ahmad kukan Amina ba ƙaramin ƙona masa zuciya yake yi ba, saboda shi ya san yana son matarsa sosai, ita ma kuma tana son sa, amma halayen ‘yan uwanta ne kawai ba zai iya jura ba, duk sanda yake mata dole ne ya koyar da ita haka. Gyaran murya ya ce, "Ki yi haƙuri, wallahi ina son ki, ni kaina na san ba ƙaramar wahala nake ba wa zuciyata ba idan na nisance ki. Amina, ke ce farin ciki na, ke ce kuma sanyin idaniyata. Wallahi Amina, ba zan iya jure rashin ki ba. Na so a ce wannan lokacin mun ji daɗin rayuwa ni da ke, mu zauna a guri ɗaya, ina kallon ki ke da gudan jini na. Na daɗe ina jiran wannan lokacin, amma kash, ba ni da yadda zan yi, iyayenki sun ɗauke min ke sun tafi da ke wankan gida. Ki yi haƙuri kin ji ko?" Shi ma kansa bai san lokacin da hawaye yake wanke masa fuska ba. Ka ji masoyan gaskiya. Kalaman Ahmad ba ƙaramin sanyaya wa Amina zuciya yayi ba, duk da lokaci guda ta ji tausayin mijin nata ya kama ta. Ta san cewa suna cikin matsanancin yanayi, sai dai Allah fatanta da addu'arta a kullum Allah ya sa kada kakarta da ‘yan uwanta mata su yi mata sanadin kashe mata aure daga wankan gida. Jin shirin yayi yawa ya sa Ahmad yin gyaran murya haɗe da cewa, "Amina, ba dai kukan kike yi ba har yanzu ko? Kina so ki tada min da hankali ne ko? Ko kina so in kasa bacci ne?" Girgiza kai ta shiga yi kamar yana ganin ta. Cikin shagwaba ta fara magana. "Don Allah ya Ahmad, kada ka nisance ni kaji, idan ka nisance ni fa ni fa ban san halin da zan shiga ba. Bayan kai ne jigon rayuwata, mijina kuma farin ciki na wanda nake alfahari da shi a koda yaushe. Don Allah ka yi haƙuri abin da Hajiya ta yi maka kaji." "Kada ki damu, wannan ya riga ya wuce. Za mu dinga yin waya time to time ni da ke. Amma fa ba zan kuma zuwa gidanku ba. Kin ji kuma? Kada ki tambaye ni dalili. Kawai ki yi haƙuri. Zan rinƙa kiran ki ina jin muryar ki, ke ma kina jin tawa." To kawai ta ce ba dan ranta ya so ba, amma ita kanta ta san idanunta suna kewar mijinta. Sun ɗan taɓa hira yana tambayar ta lafiyar bebin shi. Kafin suka yi sallama ya kashe wayar. Ba ƙaramin sanyi Amina ta ji a zuciyarta ba, ko babu komai yau za ta yi bacci mai daɗi. Da safe bayan Ahmad ya yi shirin tafiya kasuwa, Ahmad ya kira Amina don su gaisa. Da fara'a ta ɗauki wayar suka fara magana da mijin nata cikin so da tsantsan ƙaunar juna, suke musayar kalamai masu sanyaya wa kowa rai. Kowa a cikinsu yana faɗa ɗan uwansa yadda yake wasa. A haka suka yi sallama ta manna mishi kiss a wayar. Hajiya tsaye a ƙofar ɗakin tana kallon ikon Allah. Lallai Amina ba ta da zuciya. Wato duk abin da yaron nan yake shuka musu ita tana nan maƙale da shi a waya, ai ko za ta yi maganinta. Ko da Amina ta ɗago kai suka yi ido biyu da Hajiya, sai da gabanta ya faɗi. Amma sai ta dake zuciyarta ta yi banza da abin, da murmushi ɗauke a saman fuskarta. Ta ce, "Hajjaji, ina kwana, an tashi lafiya?" Hajiya bata amsa ba, ta ƙaraso cikin ɗakin ta zauna a bakin gado, sannan ta ce, "Da ban kwana ba za ki ganni ne, ‘yar ƙwal uba marar kunya, marar zuciya. Duk abin da yaron nan yake shuka mana na rashin mutunci ya ƙyale ki, ke ma kika biye masa kuke ta wannan rashin mutuncin a waya har da jefa masa abu ta waya. Kai Amina, anya Amina kin san inda ike miki ciwo kuwa Amina? Ko me yayi mana? Ke ce kika zubar mana da mutunci, na ɗauka kin auro ɗan arziki inda za mu ji daɗi mu huta, ashe gayyar tsiya kika auro mana. Kin zo gida wanka babu abin arziki, babu abin da ya amfana mana sai tsiya da babu. To wallahi Amina ki shiga hankalinki, idan ba haka ba ba ƙaramin saɓa miki zan yi ba, marar zuciya kawai. Kin ji na gaya miki." "Haba Hajiya, wai me ya Ahmad ya muku ne haka? Kawai daga wankan gida sai ku yi ta ci masa mutunci kuna kiransa matsiyaci, ko da matan fa Hajiya ba ƙarfi Ahmad gare shi ba. Don Allah ku yi haƙuri akan duk abin da zai kawo muku, ku yi amfani da shi haka mana. Me yasa za a ɗora masa lalurar da tafi ƙarfinsa? Ni wallahi na gaji da wannan bala'in nan."
Lallai Amina baki da kunya, yanzu har mun kai matsayin da zan faɗa ki faɗa saboda mijinki. Sannu daddawa sarkin miji, ai da tashi kika yi kika gaura min mari sai in san kin cika tabbatacciyar mara kunya. Saboda mijinki kike faɗa min magana, lallai kin isa. Kin yi aure har kin haihu, bari yan uwan naki su zo, wallahi sai sun fahimci duk abin da kika aikata. Hajiya ta faɗi hakan cikin tsananin masifa sannan ta fita. Zuciya Amina ba ƙaramin zafi take yi mata ba. Ƙuna take ji sosai a duk lokacin da ake zagar mata mijinta, ba ƙaramin ƙunci da takaici take ji ba. Amma ba komai, rayuwa ce. Ta fashe da kuka ita kaɗai a ɗaki. Amma da sassafe yake buɗe shago saboda ya samu ya yi ciniki har ya ba da abin da za a haɗa a kai gidansa Amina da shi. Na suna yana zaune a shago shi kaɗai, babu abin da yake tunani sai halin da suka tsinci kansu shi da matarsa Amina. Suna son kasancewa da juna su yi farin ciki da ‘yarsu, amma babu dama, an ɗauke masa su a hannunsa. Saboda tsabar masifa, kai Allah ya wadaran wannan al'adar ta wankan gida. Abin da ba musulunci ya kawo shi ba, amma mutane sun dage sun ɗauke shi sun rungume shi. Gaskiya idan Amina ta ci gaba da zaman gida, to ya san zai iya faɗawa wani hali. Tunanin da Ahmad yake ta yi kenan shi kaɗai a cikin shagonsa. Anti Saudat ce ta zo gidan, kasancewar kullum sai sun zo ita da Anti Sahura. A cewar su zaman jego suke zuwa yi, saboda Hajiya ba ta da ƙarfin da za ta iya kula da Amina, amma saboda bala'i suka rabota da gidan mijinta. Suna zaune a ɗakin, Hajiya na labarta wa Anti Saudat yadda suka yi da Amina da safe. Tana faɗa mata tana ɗaga murya, ita ta gaji da rashin kunyar Amina domin ba wanda yake sa ta ta yi musu sayaman. Gashi tun da ya zo ya kawo waɗannan matsiyatan kayan nasa bai ƙara dawowa ya kawo komai ba. Shinkafar da za a dafa ma babu ita, babu labarin ta don ba su san yadda za a yi ba. To Hajiya, ai maganar shinkafa mai sauƙi ce. Ai gab da za ta haihu na je gidanta na ga ya siyo buhun shinkafa ya ajiye, sai a je kawai a ɗauko. Daga nan abubuwan da bamu da shi duk mu haɗo a cikin gidanta. Kin ga magana ta ƙare yayi ko Hajiya? Hajiya ta washe baki ta ce hakan za a yi. Yanzun nan ma ki tashi ki amshi mukullin a hannunta ko shige ku tafi. Anti Sauda ta shiga ɗakin Amina da sallama ta ce, "Sannu mai jego, yaya baby?" Da fara'arta take maganar. Amina ta ƙaƙalo murmushin dole ta ce, "Lafiya lau anti," saboda duk abin da suke faɗa tana jin su kasancewar ɗakin da take kusa da na Hajiya yake. Dama makullin gidanki zaki bamu, za mu ɗebo shinkafa saboda babu wanda za a dafa yau. Gaban Amina sai da ya doka ya faɗi. Zuciyarta na harbawa, ta miƙa hannu ta ɗauko jakarta da ke gefen gado ta ciro ta bata ta juya ta fice. Anti Saudat na isa gidan bata sha wahala ba ta kwashe komai, buhun shinkafa, manja da man gyaɗa, hatta magi sai da ta kwashe, bata bar musu komai a kicin ɗin ba. Har bedroom ɗinta ta shiga ta binkice ta saci na sata wanda ita ce za ta yi amfani da shi ta ɓoye, sannan ta fito ta rufe gidan ta kamo hanyar gida. Tana isowa gida ɗakin Hajiya ta shiga da kayan, cikin raɗa Hajiya ke yi mata magana. Yanzu Saude, abin da nake so ki raba shinkafar nan gida biyu ki kai shago a bamu kuɗi wanda za mu ɓoye mu fita kunyar jama'a da 'yan suna. Idan mun ga abin da ya kawo ba zai isa ba, kin ga sai a gagganda a rufa wa kai asiri tunda matsiyaci ne kullum babu yake kira wa kansa. Saude ta ce, "Haka za a yi Hajjaju. Allah ya ƙara miki nisan kwana, bari in kai in dawo. In shiga mu gaisa da baban Hajiya." Ta taɓe baki, sai dai gaisuwar amma babu abin da yake amfanawa da zuwan nasu, sai zaman ɗaki da karance-karance, wai shi tsohon ɗan boko. Sai kin dawo, ai shi ma uban naku duk ƙanin kan wajja ce. Tunda yi ritaya gashi nan a ɗaki ya zame mana kaya, Allah ma dai ya kyauta. Da yamma bayan Ahmad ya dawo gida, yana buɗe ƙofa ya gane an shigo ɗakin, saboda yadda ya tarar da ɗakin a burkice sai da gabansa ya faɗi. Shikenan ɓarayi sun shigo sun yi masa sata. To ta ina suka shigo bayan ya tarar da ƙofa kuma a rufe? Tambayar da ke yi wa kansa kenan ya wuce direct zuwa bedroom ɗinsu. Ya gan shi a burkice, ya fito ya shiga kicin, yana shiga ya kalli inda suke ajiye kayan abinci ya ga wayau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake maimaitawa. Barayi sun shigo sun kwashe kayan abincin da ya tanada saboda lokacin da Amina za ta haihu. Daga wankan gida shikenan sun takaita su. Yadda kayan abinci ke tsada a wannan lokacin, ya zai yi kenan ya rufa wa kansa asiri? Falo ya fito,
Ya ga kayan kallon su na nan, ba abin da ya taɓa su, amma abin ya ɗore masa kai. Kenan ba barayi ne suka shigo ɗaukar wani abu ba sai kawai kayan abinci? Gabansa ne faɗi da ya tuna cewa 'yan uwan Amina za su iya zuwa su yi masa wannan aika-aikar. Amma kwa idan su ne, wannan karan zai gwada masa ba shi da mutunci. Dan ba su suka siya masa kayan abinci ba, tun da rashin hankalinsa har ya kai su zo su kwashe masa kayan abincin da ya tanada har gida, aiko ba zai yi shiru ya zuba musu ido ba, dan shi ba ɗan iska ba. Kiran Ahmad ne ya shigo wayar Amina, wanda ya haddasa mata fargaba saboda ta san tabbas ya je ya ga aika-aikar da Anti Saudat ta yi. Wayar tana ta ringin, da ƙyar ta iya saita nutsuwarta tare da yin sallama. Ahmad ko amsa sallamar bai yi ba, bakinsa har rawa yake yi saboda tsananin ɓacin rai, saboda yana so ya tabbatar da hasashensa. Amina, waye ya zo ya kwashe min kayan abincin da na siya tun kafin ki haihu? Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa saboda bata yi zaton kayan abincin duka aka kwashe ba. Ta yi tunanin kwasowa kawai suka yi, lallai ko yau ta shiga uku, shikenan sun haddasa mata masifa tsakaninta da mijinta, ta faɗa a zuciyarta. Tambayar ya ƙara jeho mata a karo na biyu, wadda ta dawo da ita daga tunanin da ta faɗa. Bakinta yana rawa ta ce, Ahmad, Anti Saudat ce ta je gida. Ni ban san cewa duka ta kwaso ba, don Allah ka yi haƙuri. Bata ƙarasa ba cikin faɗa ya ce, ki faɗa wa Anti Saudat ɗin ta yi gaggawa dawo min da kayan abincin da ta ɗauka, idan ba haka ba na rantse da Allah zan nuna muku ɓacin raina, wallahi tallahi. Tun da rashin hankalin ya yi yawa, to wallahi ba zan yarda ba, idan kuma ba ku dawo da shi ba, to wallahi zan fanshe shi a matsayin abincin suna da zan kawo muku. Wallahi kin ji, na rantse miki da Allah, sai dai ko me zai faru ya faru, na gaji da rashin mutunci. Ya katse wayarsa, bai jira amsar ta ba. Rushiya da matsanancin kuka Amina ta shiga yi, ta ce, shikenan na shiga uku. Shikenan Ahmad ya yi zuciya da abin da suke masa, yanzu ya zan yi kenan idan ya ce ya sake ni? Kai tir da wannan al'ada ta wankan gida wallahi, Amina ta faɗa cikin kuka. Kukan da take yi ne Hajiya na ɗakin ta, ta idar da sallar magariba ta jiyo, ta zabura ta shigo da sauri tana faɗa, Amina, waye ya mutu kike cika mana gida da kuka haka? Ke an yi magariban ma ba za ki bar mu mu sarara ba? Wani abu ne ya zo ya tokare wa Amina wuya. Saboda baƙin ciki da ƙyar ta iya buɗe baki ta fara faɗa mata yadda suka yi da Ahmad ɗin, ta ƙarasa rushewa da kukanta. Murmushi Hajiya ta saki. Lallai Ahmad ya cika marar mutunci, saboda tsinanniyar shinkafar da man gyaɗan yake tada jijiyoyin wuya ya kira ki ya tada maki da hankali, to wallahi ko me zai ya daɗe bai yi ba. Ya kai ni kotu akan shinkafa, tunda shi matsiyaci ne, komai zai ya daɗe bai yi ba, ɗan iskan yaro. Kuma tunda kin zama sallamammiya sai ki ta kukan, kin ga tafiya ta ne. Ke ce da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Amina kawai abin da take maimaitawa kenan. Zabura ta yi, ta yi ɗakin mahaifin, tana kuka ta zube ƙasa tana faɗin, shikenan baba, Hajiya za su kashe min aure daga wankan gida. Na shiga uku baba. Ta ƙarasa cikin gunjin kuka. Ganin bai ce komai bai sa ta ƙara dubansa, hawaye na zubo mata, ta ce, da Allah baba ka taimaka min, kar su kashe min aure na. Ta ƙare kukan cikin tsananin ban tausayi. Lallashinta mahaifin nata ya shiga yi, da ƙyar ta yi shiru ya ce, insha Allah wa Aminatu babu abin da zai samu aurenki, kin ji ko? Ki ci gaba da haƙuri. In Allah yadda Allah ba zai bari Ahmad ya sake ki ba. Haƙuri za ki ci gaba da yi da addu'a, tunda a haka kika zo kika samu al'amuran, amma ni kaina ba sa yi min daɗi abubuwan da suke faruwa, sai dai ba ni da bakin magana tunda ina so rabu da mahaifiyata lafiya. Ki je kin ji, ki yi ta addu'a, ni ma zan taya ki. Shiru Amina ta yi tana kuka tana share hawayenta, shi kuma ya amfani da wannan damar wajen yi mata nasihar da ta sanyaya mata zuciya. Washe gari Allah Allah Ahmad yake yi safiya ta yi, yana gama shirin sai ya nufi gidansu ya sanar da inna abin da ke faruwa. Yana zuwa gidan ya tarar da mutane cike da gidan kasancewar gobe suna. ‘Yan uwan babansa da na mamansa sun zo, haka ya ta ratsa mutane suna gaisawa, su ne masa barka. Ya shiga ƙuryar ɗakin inna ya tarar da ita, ita da Zainab ƙanwarsa suna lissafin abin da za a yi, ya gaishe ta ta amsa, shi ma Zainab ta gaishe shi ya amsa. Ganin fuskarsa kamar da damuwa Zainab ke tambayarsa, ya yi lafiya kuwa? Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ba lafiya a nan.
Ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa musu da yadda suka yi da Amina, ya faɗa musu cike da ɓacin rai, kuma ya yi rantsuwa akan haka. Ahmad, inna ta kira sunansa, ya ɗaga kai ya kalle ta ba tare da ya amsa ba. Ta ce, "Hukuncin da ka ɗauka ya yi daidai, amma kada ka matsa sai sun dawo maka da abincin, ka ji ko? Ka siyi wata kawai ka ƙara aika musu. Ka bar su da rashin mutuncinsu tunda su ba su gaji mutunci ba. Mu 'yan mutunci ne, ina so mu rabu lafiya, kada a yi tashin hankali, kaji?" Ya ce, "To inna, amma ya za a yi da rantsuwar da na yi akan sai sun dawo min da kayana?" Tsare shi da ido inna ta yi, ganin ransa ƙara ɓaci yake. A kasuwa ya ɗauki Aliyu ɗan kuɗin da ke hannunsa ya yi musu siyayya na abin da za a ci a suna. Aliyu ya ce ya siyi shinkafa mudu goma goma. Haka kuwa aka yi. Ahmad duk ya sisiya, ya amshi ɗinkunan mai jego a cikin kasuwa da ya ba da, duk ya sa a mota ya nufi gidan inna. Yana zuwa bai shiga da kayan ba, ya kira Zara da Sumayya ya ce su zo su je gidansa Amina. Ya aike su, ba musu suka bi bayansa, kowace sanye da hijabi. Yana fita ya tarar musu keke napep, ya loda kayan a ciki. Idan sun je ya jira su ya dawo da su, ya juya ya shiga motarsa ya koma kasuwa. Amina ce zaune an yi mata lallen suna, gidan cike da mutane, kasancewar 'yan uwansu na Zaria duk sun bazamo sun taho. Kun san 'yan Zaria da jaddada bid'a. Haka muke fama da Jamila Jana. Zuciyarta cike da fargaba take tuna kalmomin da Ahmad ya mata gargaɗi da su. Gashi bai zo ba. Aiko ta shiga uku da wannan tunanin ta ji sallamar Sumayya suna gaisawa da 'yan tsakar gidan. Hannunsu ita da Zara niki-niki da kaya suka gama shigowa da shi, suka gaisa sama-sama. Zara ta miƙa wa Amina kayan fitar suna, suka yi sallama suka wuce. Suna fita Hajiya da Anti Sahura suka shigo da sauri su ga me aka kawo. "Kan uban can," Anti Sahura ta ce, "wannan shine abin da ya aiko da shi? To wallahi kwa zai sha mamaki. Shinkafa fa ko rabin buhu fa bata kai ba. Sannan man gyaɗan ma fa rabin galan ne. Saboda ya mai da mu matsiyata, da kayan miya da magi kawai zai kawo mana, babu drinks ɗin da za a ba wa mutane, ba ruwan sha, ballantana abin rabo. Shikenan duk za mu yi, amma wallahi tallahi zai yi mamakin ƙwayar shinkafa ba za mu ba wa 'yan uwansa ba idan suka yi gangancin zuwa." Ta ƙarasa maganar cike da masi. Hajiya ta karɓe zancen da ke da Amina baki sa'ar miji ba, tur da matsiyaci wanda bai da komai sai tsiya. Ba shi ba, hatta 'yan uwan nasa ma duk babu mai ƙashin arziki. Ya je ya riƙe tsiyarsa, aiko zai san ya auro jinin arziki, ɗan iska marar mutunci, har da wani ce an je gida an kwashe shinkafa, ashe ma babu abin da ya taka sai tsiya. Amina kukan zuci kawai take yi. Ga kunyar yadda Hajiya da Anti Sahura suke ta zagin mijinta a gaban mutane. Ita dai daɗin da ta ji, duk zagin da suka yi wa Ahmad Allah ya sa su Zara sun tafi, don ta san ba abin da zai hana Sumayya ba ta kwashe ta faɗa a gidansu Ahmad ba. Addu'a Allah ya sa kada su kashe mata aure kawai take ta yi a zuciyarta, ita dai ita za ta ce ta ga wankan gida. Wannan wankan gida ko bala'i. Haka suka gama sababbinsu suka fita, ita dai tunani ne faliranta na yadda za ta gyara alaƙarta da mijinta. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu.